An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu. Ana ɗebo su kaman awaki a jefa su a cikin Hilux. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Hisba hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai. Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi magana maganar Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu. Ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma Allah ya kiyaye, in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci hidima. Amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a haɗa da Hisba, a haɗa da police, a haɗa da civil defense, ba ma so a haɗa da soja. In aka haɗa da soja ta ɓaci. A je da SS duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka.